بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المقصد الثالث، Malam Ahmad Bazmul hafizahullah yake cewa babi na uku ko kuma manufa ta uku a wannan littafi, ma tadammanahu a qaulul Imam bin Sirin min al-ma'ani wal fawaid wal hukmi ko wal hikam. Wato abinda wannan kalma ta kunsa na maganar Muhammad bin Sirin, al-Imam bin Sirin, na ma'anoni da fa'idoji da hukunce-hukunce ko kuma walhikam da hikimomi a ciki. Ya ce, Tazammanu hadha al-athar al-azim ala wijazati alfazihi al-kathir min al-ma'ani wal hikam. Wato wannan lafazi na al-Imam bin Sirin, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum, tare da bai da tsawo, ala wijazati alfazihi, bai da tsawo sosai, to yana ɗauke da ma'anoni da hikimomi masu yawa. Wa yumkinuna an na'tabirahu min al-kalimatul jami'a, zai yi mu itibarin wannan daga cikin kalmomi takaitattu masu kunshe da ma'anoni masu yawa. Wala ajaba fi zalika faqad sadara, wato wannan abu ne wanda zai yiwu, faqad sadara min rajulin lazimi sunnah, wato zai yiwu ba abin mamaki ba ne, domin wannan abu ne da ya fito daga wani mutum ko ya samu daga wani mutum wanda yake lazama sunna, ya lizimci sunna. Walaqiyal kathir min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ya haɗu da yawa daga cikin sahaban annabi sallallahu alaihi wasallama. Fanahala min ilmihim wa fiqihim wa tarabba ala aidihim, ya ɗibi iliminsu da dama da fiƙihunsu, sannan ya tarbiyyantu a ƙarƙashinsu. Don haka abu ne wanda zai yiwu kalmar shi takaitacciya ta zamo ta haɗa kalmomi masu ma'ana da duniya ke amfana. Famin al-ma'ani wal hikam allati tadammanaha hadha al-athar, daga cikin ma'anoni da hukunci ko da hikimomi wanda wannan athari na Muhammad bin Sirin ya kunsa, akwai na farko tariful ilmi, ya koyar da mu sanin me ilimi, wa bayanul maqsud min al-ilmi wa hukmi ta'allumihi, sannan ya koyar da mu menene manufa na neman ilimi, me ake nufi da neman ilimin, shin neman ilimi gaya ne ko neman ilimi wasila ne? Shine manufan kawai ka zamo mai neman ilimi, ko neman ilimin dole sai ya kai ka wani wuri kafin yi ma'ana? To zai koya mana shi insha Allah. Duk wannan asari ya fito da shi da hukuncin ilimin da koyan shi. Sai ce ta'riful ilmi, menene ilimi din? Al-muradu bil ilmi fi qawli al-imam bin Sirin huwa al-ilmu shar'i alladhi yataqarrabu bihi ila Allah azza wa jalla. Wato ma'anan wannan ilimi a zancen al'imamu bin Sirin shine ilimin shari'a ake nufi, ilimin shari'a wanda mutum zai nemi kusanci zuwa ga Allah da shi. Wa zalika yatamathalu fi kitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallama ala fahmi salafil ummati. Wannan wato yana bayyana kanshi a cikin Alƙur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi akan fahimta ta musulmin farko. A nan ilimin yake bayyana kanshi. In ya fita daga wannan wani abu ne kiran. Wa qala Sufyanu Thauri innamal ilmu kulluhu al-ilmu bil athar. Sufyanu Thauri ya ce ilimi gaba ɗayan shi ba wani abu ba ne ilimi sai dai ilimin sanin asaru, hadisai.
Da ayyukan musulmin farko, wannan shine ilimi. Wa qala bin Abdul Bar, Ibn Abdul Bar ya ce: i'lam ya akhi anna sunnata wal qur'ana huma aslur ra'yi wal iyaru alaihi. Ka sani, inji Ibn Abdul Bar, ya dan uwana, sunna da alqur'ani ai su biyun nan su ne asalin fahimta, su ne asalin ra'ayi ko asalin abin da ko fiqihu wanda zaka kawo fahimtanka. Wal iyaru alaihi, kuma a kansu ake auna fiqihunka yayi daidai ko bai yi daidai ba, shine ra'ayi a nan. Walaysa ar-ra'yu bil iyar ala sunna, amma ba fiqihu ne ake auna sunna, za a karɓi sunna hadisi da fiqihu ko ba za a karɓa ba, ko fahimtan wani da shi za a auna sunna da shi ba. Bal as-sunnatu iyarun alaihi, sunna ce take tsaye da ita za a riƙa aunawa, wannan fahimtar ta wannan malamin ta daidai ko ba ta daidai ba, wannan fiqihun wannan malamin ko wannan masabar ta makarantar nan ta yi daidai ko ba ta daidai ba, da sunna za a yi. Wa man jahala al-asl lam yasil al-far' abadan, duk wanda ya jahilci asali tushen alqur'ani da sunna, to har abada ba zai kai ga far'u ba, ba zai kai ga fahimtan asalin nassoshi ba, balle har ya iya fitar da fiqhu, inji Ibn Abdul Bar. Wa qala bin Wahab, Ibn Wahab yake cewa: haddathani Malikun an Iyasu bin Muawiya qala li Rabi'a, wato ya ce ma Rabi'a, inna shay'a idza buniya ala auj lam yakad ya'tadil. Duk abin da aka gina shi akan karkataccen tushe, lokacin yin foundation aka yi shi ba da kyau ba, a karkace, gida bai ɗaki bai ba da angul da kyau ba, to haka duk in aka gama ginin, duk yadda za ka yi ka daidaita shi ba zai daidaitu ba. Don haka tushe shine muhimmi kafin a je ga sauran kenan. Qala Malikun, al-Imam Malik ya yuridu bi dhalika al-mufti alladhi yatakallamu ala ghairi aslin.